Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 11. Zikar yau ta ga rayuwa. Tun ƙarfe 2 take saka ran ganin Aslam, shiru-shiru har la'asar. Yunwa ta gama sakaɗar ta, duk ta yi laushi. Kicin ta nufa ko za ta iya sarrafa wani abin ta samu ta zuba ma tumbinta. Indomie ta ɗauka guda biyu, duba bayan ledar ta yi. A nan ta ga yadda ake dafawa. Nan ta yi ta bin method ɗin da ta gani a bayan ledar indomin har ta samu ta kammala da ƙyar. Duk da haka ba wani daɗi, haka nan dai ta cuccusa. Maganin yunwa ne kawai. Baza-baza ta yi da kicin ɗin kamar ba ɗazu Aslam ya gama sharewa ba. Nan ta bar shi haka, ko cokali bata wanke ba. Amma dai yanzu ta kashe hot plate ɗin. Aslam sai kusan magariba ya gama binciken da zai yi a Google. Duk wani amsa da yake nema ya same shi. Yanzu kam ya tabbata son Asma yake yi, soyayya mai tsanani ma kuwa. Soyayyar da tun bai san kanshi ba, tun bai gama zama cikakken mutum ba, take fama da ita. Soyayyar da ta ƙullu a gani na farko, soyayyar ta ɗauki tsawon shekara 15 a cikin zuciyar shi tana wahalar da ruhinsa. Yanzu wa zai tunkara, ta ina zai fara? Ya san duk inda ya ce zai fara akwai babban matsala. Shawara ɗaya ya yanke shine zai fara ta kanta. Zai faɗa yaƙin neman soyayyarta. Ya san idan ya yi nasara a kanta komai zai iya zuwa mishi da sauƙi. Aslam, kana ruwa. Sai ƙarfe 8 Aslam ya bar gidan bayan ya cika tumbinsa da abincin da Momi ta aiko mai ɗazu. Sai da ya sake biyawa sashen Momi ko zai samu ƙara ganin Asma, amma kowa ma bai samu gani ba. Haka ya shiga motar shi ya tayar ya nufo gida cike da fargabar me zai tarar kuma. Yana shiga harabar gidan ya tarar ba ɗaya motar shi da ke fake a compound ɗin gida. Sharewa ya shiga falon bai kawo komai a ransa ba. Yana shiga bai ga Zee a falo ba. Duba ɗakin ta bai ganta ba, nan ma ya shiga ƙwala mata kira, shiru. Neman duniya ya mazi a gidan bata nan. Neman gurin ya zauna a falon ya rabka tagumi. Zee kam tana ganin 7:30 yayi Aslam bai dawo ba. Ta ci kwalliyarta ta ɗauki key motar shi. Ta bar gidan, a cewarta ba za ta iya zama ita ɗaya a gida kamar mayya ba. Yawon ta ta dinga yi kamar yadda ta saba yi a gida. Dama duk ƙafar ta ƙaiƙayi take mata. Kwana biyun nan da ta yi ba ta fita. Ba ta nan ba ta can, haka ta dinga yawo. Sai da ta ga rana 9 ta yi ta biya Safara Food ta yi take away ta kamo hanyar gida. Tun a wurin parking ta ga motar Aslam da ya fita da ita, alamar yana ciki kenan. Ta baki ta ta ɗauki ledar ta ta nufi cikin falon. Ba ko sallama ta shiga. Aslam ɗagowa ya kalle ta cikin ɓacin rai. Ya ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Na ɗan fita shan iska ne." Ya ce, "Wa kika tambaya?" Ta ce, "Ban gane wa na tambaya ba. Kana nufin idan zan fita a gidan nan sai na tambaye ka?" Ya ce, "Of course, saboda zama na kike a gidan nan." Wani murmushin rainin wayo ce ta ce, "Haba dai, sai ka ce wata ƙaramar yarinya da duk inda zani sai na tambaya?" Ya ce, "Haka kika ce ko? To wallahi kika sake fita a gidan nan ba da izini na ba, sai na nuna miki true colour ɗina." Taɓe baki ta ta wuce ciki abinta, ba ta ba maganar shi wani muhimmanci ba. A ɗakin ta ci abincinta ta yadda take away ɗin a wurin, ta ci gaba da sana'ar tata na chatting. Aslam kam zama ya abin duniya duk ya ishe shi. Lamarin Zee ya fara gundararsa. Ganin bai da wani abin yi yasa ya ciro wayar shi ya buɗe hotunan Asma da ya saving. Ya kunna yana kallo. In ya ƙare ya sake danna play kamar wani mara abin yi. Zee ganin shiru-shiru Aslam bai shigo ba, ya sa ta tashi ta biyo bayan shi don ta ba shi haƙuri. A tunanin ta fushi yayi don ta fita ba da izini ba. Tana saukowa falon ta hango shi ya duƙufa yana kallo a waya. Bai ma san ta sauko ba. Bi ta ta bayan shi ta duƙa don ganin me yake kallo haka. Bata san sanda ta ƙunduma wani irin ashar ba ganin hotunan wata kyakkyawan young lady na yawo akan screen ɗin wayar shi. Juyowa yayi da sauri yana kallon ta, ita ma kallon shi take yi tana zazzare ido cike da masifa ta ce, "Wace 'yar iska ce wannan kake kallo?" Ran shi ne ya mugun ɓaci jin kalmar da ta jefi Asma da shi na 'yar iska. Cikin tafasar rai ya ce, "Wai ke Zainab, me yasa baki da hankali ne? Saboda ina kallon hoton ta shine zaki kira ta da 'yar iska? Kin san ko wace ce ita a gare ni?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa 'yar iska. In ba 'yar iska ba, me hotonta yake a wayar mijin wata? In ba karuwanci da iskanci ba, na ga dai ba ƙanwar ka bace balle." Mikewa Aslam ya tsaki, ran shi na ƙara ɓaci. Ya ce, "Bari ki ji, wannan da kike kira 'yar iska, karuwa ta fi min ke sau dubu." Juyawa ya yi da niyyar wucewa ɗakin shi ya bar ta nan tsaye. Dan ya ce zai biye mata, zai aikata mata abin da zai zo ya dame su daga baya. Dan ba zai iya jurar jin irin zagin cin mutuncin da take ma Asma ba. Ango ta yi kukan kura ta sha gaban shi, ta ci kwalarsa. Dan kalmar da ya faɗa na Asma ta fi ta sau dubu ya dake ta sosai. Cikin masifa da zafin kishi ta ce, "Karuwar taka ce ta fi ni sau dubu?" Ran shi ya fara tafasa, cikin tsawa ce, "Ke jahila, kar ki ƙara kiranta da karuwa." Ita ma cikin tsawar ta ce, "Na faɗa karuwa, karuwa ka."
Ji kake tau ya ɗauke ta da wani irin gigitaccen marin da bata taɓa zata ba. Zai bata san sanda ta sake Aslam ta zube a gurin ba tana kurma ihu ba. Dan ba ƙaramin shigar ta marin ya ba. Ita za ta iya rantsuwa tun da ta yi wayo ba wani mahalukin da ya taɓa marinta a fuska. Tsallake ta ya haura sama yana huci dan ran shi in yayi dubu ya ɓaci. Sai da ta gama ihun kukanta na kusan awa ɗaya ta tashi ta haura sama ta ɗauki wayarta ta danna ma Daddy call. Ko la'akari da can yanzu dare ya tsala ba ta yi ba. Dad na ɗaga wayar ta ƙara fashewa da wani irin gigitaccen ihu kamar lokacin aka mare ta. Cikin ruɗewa da tashin hankali Dad ya miƙe tsaye yana tambayar, "Daughter, lafiya? Kina ina ne? Me ya same ki? Me ke faruwa?" Cikin shekar kuwa ta ce, "Dad, mari na yi." Cikin yanayin masifa da bala'i Dad ya ce, "What? Mari? Wani ɗan kaza kazan uban ne ya mare ki?" Ta ce, "Aslam ne." Ya ce, "Mijinki kike nufi?" Ta ce, "I." Ya ce, "Yanzu kina ina?" Ta ce, "Ɗakina." Ya ce, "Passport ɗinki na kusa?" Ta ce, "I, Dad." Ya ce, "Gobe da asuba ki bar mishi gidan shi. Ki biyo jirgin ƙarfe 7 na safe ki taho Malaysia. Shi kuma ki bar ni da ɗan abu kaza kazan uba. Sai na ladabtar da shi ladabtarwar da ba zai ƙara marmarin marin wani mahaluki a duniyar nan ba. Sai ya san ya taɓa one and only daughter Alhaji Abdulsalam Naira." Zai ta ce, "Dad, ni ba zan iya karkare kwana a gidan shi ba. Yanzu zan fita na tafi airport ɗin na karkare kwana zuwa safiya." Dad ya ce, "Da kyau daughter. Haka nake son mutum ya san ciwon kansa. Kar ki je airport ki kwana, ki kama ɗaki a hotel mafi kusa dai zuwa safen." Tana share hawaye ta ce, "To, Dad." Lallashinta Dad ɗin ya dinga yi har ta yi shiru kafin suka yi sallama. Nan Dad ya labarta ma Mom abin da ke faruwa. Ai ranta har ya fi na Dad ɓaci. Haɗa kayanta ta yi cikin ƙaton trolley, ta ɗauki passport ɗinta ta fito nata tana ta jan trolley da ƙyar. Aslam yana shiga ɗakin shi zama ya bakin bed ya rafka tagumi. Haka kurum ya dinga jin ba daɗi akan marin da ya mazi, bai kamata ya mare ta ba. Kwanan su nawa da aure da za a ce har an fara kai mari? Wata zuciyar kuma ta ce ita ta ja ko mami kai mata, akan me za ta dinga danganta maka Asmarka da karuwa? Wata zuciyar kuma ta bashi shawara akan ya je ya lallashe ta, ko ba komai kishin ka ne yasa ta furta wannan kalmar akan Asma, inda ba ta son ka ba za ta damu ba. Da wannan shawarar ya miƙe da nufin zuwa a ɗakin ta. Ganin gilmawar ta yayi da ƙaton akwati tana ja. Bin bayan ta yana kiran Z, Z baby, Z, Zainab, my love. Ko kallon shi bata ba balle ta amsa. Sauri ya ƙara cin mata a falo, hugging ɗinta yayi ta baya, tsayawa ta cak da tafiyar da take yi ta saki hannun trolley ɗin. Ganin haka yasa Aslam cikin raɗa da muryar lallashi da kwantar da hankali da cewa, "Ina mai baki haƙuri akan kuskuren da na aikata na marin wannan kyakkyawar fuskar take. Na sani rashin fahimta ne ya kai ni da aikata miki hakan. Kishi na ne yasa kika faɗi mummunar kalma akan Asma, kuma ba a kishin mutum sai ana son sa. Na sani Zainab kina so na, nima kuma ina matuƙar ƙaunar ki. Auren soyayya muka yi da juna, kar mu bari sheɗan yayi tasiri akan mu. Ki yi haƙuri Zainab, ki yafe min." Juyowa ta ta bashi wani irin kyakkyawar runguma ta fashe da kuka. Ita karan kanta ta san idan ta ce za ta iya rabuwa da Aslam ta yaudari kanta. Bata taɓa son wani mahaluki kamar yadda take son Aslam ba, apart from iyayenta. Ta haƙura amma ta ƙullaci wannan yarinyar da ta yi dalilin da mijinta ya mare ta. Ta tsane ta, ba ta ƙaunar ta, ba ta fata ma Allah ya haɗa ta da ita a zahiri. Idan kuwa suka haɗu sai ta tafka mata rashin mutunci. A hankali ya shiga shafa bayanta cikin sigar rarrashi. Yana gaya mata kalaman soyayya masu ratsa zuciyar masoyi a kunnenta. Lugus ta a faffaɗan ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. A nan gurin aka bar trolley ɗin ya kwana. Ranar ta bashi haɗin kan da tun da suka yi aure ba ta taɓa bashi irinsa ba. Aslam ranar ya sha budurin shi kamar ba gobe, sai dai duk inda ya shafo a jikinta sai Asma ta faɗo mai a rai. Tunani ya dinga yi da a ce ita ce da ya san sai ya fi haka jin sweet. Iyayen Zai ranar ba su koma bacci ba saboda tsabar ɓacin rai. Ita kuma ga ta can jikin mijinta suna shan love, ta ma manta da abin da ya faru. Tsakanin miji da mata sai Allah fa. Washe gari da asbahi sai ka kiran Dad. Na ya tambaye ta tana hotel ɗin ne, ta ce a'a, ba ta je ba. Aslam ɗin ya bata haƙuri sun daidaita. Dama laifinta ne. Ai nan Dad ya rufe ta da faɗa abin da bai taɓa mata ba tun tasowanta. Haƙuri ta shiga bashi da ƙyar ya haƙura kuma ya ce duk abin da Aslam ya mata kar ta kuskura ta ƙara sanar mai. Ta je ya yafe ma Aslam ita. Ita dai ta yarda tunda bai ce dole dole ta dawo ba, ai da sauƙi ma. Kwana 3 suka kwashe suna barzan love ɗinsu, sai nan nan ake yi da juna. Aslam tun ranar bai ƙara zuwa family house ba, amma duk matsin da zai yi Asma na nan maƙale cikin zuciyarsa. Hotunan da take wayar shi kau bai daina kallo akai-akai ba, amma sai ya faki idon Zee gudun sake afkuwar wani matsala. Tsawon kwana 3 nan duk wani aiki na gidan Aslam ke yi, tun daga shara, wanke-wanke, wankin toilet, girki. Shi ke yi. Zee kam ko ta.
Ko ta yi don ta riga ma ta gaya mai ya nemi 'yan aiki, ita ba baiwa ba ce. Kuma in ya gama girki ma ba kunya har ta fi shi ci wani ban ma. Yau Monday Aslam zai yi resuming aiki, hutun shi ya ƙare. Suna tashi da safe ya ce ta shirya ya ajiye ta a gida ta gaida su Momi. Da yamma in ya dawo ya biya ya ɗauko ta. Ba don taso ba ta amince. Da mom ta riga ta mata huɗubar dangin miji ba sa da mutunci, ta yi taka tsantsan da su. Suna isowa mai gadi na buɗe gate, motar Bello direba ne ya sawo kai. Ya ɗauko su Zara zai kai su school. Asma ce a gaba kusa da Bello, gaisawa suke yana ɗan tsokanar ta. Tana murmushi kasancewar shi mai yawan barkwanci. Aslam tuni ya haɗe rai don gani ya kamar Bello ma soyayya suke yi. Bello na gaishe shi ya kamar bai ji ba. A ran shi kuwa faɗi yake ya zama dole ya buga ma Bello wonin a kanta kar ya ƙara ɗaukar ta a gaban mota. Haka suna fira kamar wasu masoya. Zai bata kula da su ba, amma su sun ganta sarai a gaban mota. Sun ɗauki hanya Batul ta ce, "Ni fa gaskiya matar ya Aslam ɗin nan haushinta nake ji. Kwata-kwata ba ta kwanta min a rai ba. Da ganinta za ta yi wulaƙanci. Ƙoƙarin da take wani huhura hanci a gaban mota." Zara ta karɓe da cewa sai dai ta wulaƙanta su. Ta wulaƙanta wasu, wallahi ba dai ni ba. Ba sai ka nuna ka san da mutum zai samu damar wulaƙanta ka ba. Amira ta ce, "Ai shi ya sanya ranar da Momi ta ce yaushe za mu je mu ga ɗakin amarya. Na ce mata sai mun shirya. Haka kawai mu je mijinta ya disga mu a gabanta ta raina mu. Dan kun san halin ya Aslam shi ma wani ba mutunci ne da shi ba." Asma ta ce, "Ku dai kar ku yi shaidar zur, ku bari ta muku kafin ku ƙaras." A haka su ma suka ƙaraso school ɗinsu. Zara na sassukar Zi, Asma na kare mata. Allah sarki Asma baiwar Allah. Zi na can ta ƙullace ki kuma kina nan kina kare mata faɗa. Aslam na parking part Zi ta fito. Tana wani kallon gidan a yatsune. Part ɗin Mami ya fara kai ta. Mami ta tarbe ta da fara'a tana lale-lale da 'yata. Daga tsayen da take a wani ɗage ta gaida Mami da ina kwana. Ta ja bakin da ta tsuke sai bin falon take yi da kallo. Mami ta amsa da lafiya ƙalau Zainab, ya gida ya baƙunta? Da fatan kuna lafiya, ba wani matsala dai ko? Ke mai karatu in kin tanka Zi ma ta tanka. Shiru tai tana dai tsaye abinta kamar mashi. Mami a ranta ta ji babu daɗi amma a fuskar ta bata nuna ba. Sai ma ce ma Zi tai ta zauna mana. Zama ta akan kujera ta ɗaura ɗaya ƙafa ɗaya kan ɗaya. Aslam gaba ɗaya ma kunyar abin da zai tama Mami ya gama kama shi. Harara ya dinga balla mata yana mata alamar ta amsa ma Mami mana. Taɓe baki ce ta ɗauke kai daga kallon shi. Aslam gaisar da Mami a ladabce kamar yadda ya saba. Mami ta amsa mai cike da kulawa ya ce, "Mami, ga ta nan, in ta yi ta shishiga sauran part ɗin ta gaishe su. Ni zan wuce ofis, sai na dawo." Mami ta mai addu'a da fatan alkhairi ya sa kai ya wuce. Ruwa da lemun kwalba Mami ta gabatar ma Zi da shi. Ba sannu bare na gode ta ɗauka ta sha. Ɗan zama Mami ce tana ɗan mata fira nan ma shiru. Sai chatting ɗin da take yi. Mami a ranta ce lallai Allah ya haɗa Aslam da 'yar iskar mata. Ganin abin Zi ɗin har da rainin arziki ya sa Mami fita a sabgarta. Ƙarshe ma ta tashi ta bar mata falon. Aslam na ofis amma tunanin Asma da Bello da take ma murmushi ya ƙi barin bread ɗinsa. Can da ya kasa haƙuri ya ɗauki waya ya kira Bello. Ya wanke shi tas ba laifin fari ba na baƙi. Ya kuma tambayi lokacin da zai koma ya ɗauko su. Gaya mai Bello ya nan ya ce kar ya je shi, shi zai je ya ɗauko su da kanshi. Shi dai Bello mamaki ya gama kashe shi gaba ɗaya. A ran shi ya ce wata sabuwa in ji 'yan caca. Me ke shirin faruwa ne haka? Yanzu Kamal ya kira shi ya ce kar ya je ɗauko su Asma, shi zai je. Dama sun saba haka da Kamal ɗin. Yanzu kuma ga Aslam shi ma. Jan ɗan bakin shi ya tsuke ko ma me gaba zai nuna in dai da rai da lafiya. Uku daidai Aslam ya isa school ɗin su Asma. Asma da Zara department ɗinsu ɗaya. Don haka tare suka fito daga lecture da suka shiga 2 to 3. Nufo inda ya Kamal ko Malam Bello suke tsayawa in sun zo da ɗaukar su suka yi. Tun daga nesa Zara ta fara hango kamar ya Aslam ne jingine jikin motar shi. A gurin da aka saba jiran su in an zo ɗaukar su. Suna ƙara matsowa kuwa ta tabbatar shi ɗin ne. Rike hannun Asma ta yi gam cikin raɗaɗa ta ce, "Asma, ya Aslam." Ita ma sai lokacin ta kula da shi. Zara ta ce, "Me ya kawo shi nan kuma? Allah ya sa dai lafiya." Ƙarasawa suka yi, ɗagowa ya irin shi a kanta, ita ma dai kallon shi take yi. Wani kyakkyawan murmushi da ya suɓuce mai wanda shi karan kansa bai san sanda hakan ta faru ba. Ba Asma da aka wa murmushin ba, hatta Zara da gefen da ke gefenta sai da shock ya kama ta ta zaro ido. Asma kam sumar tsaye tai tunda take a rayuwarta za ta iya cewa yau ne rana ta farko da Aslam ya mata murmushi mai sunan murmushi ba murmushin mugunta ba. Husna ya furta a kan leɓɓansa. "Husna," ta maimaita sunan kamar yadda ya faɗa. Ɗage mata gira ɗaya ya ce, "Yes, my Husna." Waje-waje ta fara yi alamar tana neman wacce ya kira da my Husna.
Daidai nasu Batul suka ƙaraso, su ma ganin Aslam ya ba su mamaki. Gaida shi suka yi, sannan suka ce Zara da Asma su zo su je, ya Kamal na jira su a gate. Yau ba zai ƙaraso ciki ba, sauri yake yi. Kafin ma su gama rufe baki, tuni Asma ta kama hanyar gate. Ran ta fal mamakin Aslam. To ko dai kunnenta ne ya je mata ƙarya? Kai ina, kunnenta ne. Kunnenta ne, bata ji mai me ya faɗa da kyau ba ne. A nan ta watsar da maganar, bata wani ɗauke shi da muhimmanci ba, balle ya dame ta. Haka suka ƙarasa har wurin motar ya Kamal suka shiga, ya ja su zuwa gida. Aslam kuma suna barin shi a wurin ya naushi iska. Ran shi na matuƙar tafasa. Ganin yadda ta wuce ta bar shi a tsaye kamar wani sakarai. A fili ya furta, wato daga an ambaci sunan shi ko tsayawa ta saurare ni ma bata yi ba. Ta tafi gare shi. Ni kuma ta bar ni a tsaye kamar mara aikin yi ko? Za ku yi bayani wallahi. Daga ke har shi. Yau zan kawo ƙarshen wannan cin amanar naku. Zabura ya faɗa mota ya bi bayan su Kamal a guje. Kamar ana bin shi a baya, ran shi na tafasa. Yau zai je ya samu Kamal a yi wacce za a yi. Yau za a yi ta ta ƙare, komai zai faru ya daɗe bai faru ba. Zai ta ga Idi yau. Dan mami tunda ta haura sama bata ƙara waiwayar ta ba. Yunwa ce ya fara sakaɗar ta tun tana daurewa har dai ta miƙe zaune ta rafka tagumi. Da hannu bibbiyu ta ajiye waya, jus da ruwan da mami ta ajiye mata ɗazu tuni ta shanye, sai gorunan. Ya Kamal na fakin suka fito za su wuce, jakar ta ya ɗauka. Kamar yadda ya saba har ta kama hanya za ta bi bayan Zara. Ya kira sunanta da mai Asma. Jiyowa ta tana kallon shi da murmushi a fuskarta. Ita ma cikin sassan yadda daddaɗan muryarta ta ce, "Na'am, mai Kamal." Murmushin fuskar shi ne ya faɗaɗa, bata taɓa kiran shi da wannan sunan ba sai yau. Wani daɗi ya ji ya lulluɓe shi. Ya ce, "Mi Asma, mi Aslam ya je yi a makarantar ku?" Dan shiru ta kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai ganin shi muka yi kuma kafin wata magana ta haɗa mu ka iso shikenan kuma muka wuce da shi. Muka bar shi a can." Wani ɗan murmushin takaici Kamal ya saki kafin ya ce, "Ni na san me ya kawo shi. Na riga na gama gane take-takensa tun ba yau ba, amma kuma na lashe takobin wannan karan ba zai taɓa bari ya yi nasara a kaina ba. Ina son na roƙe ki wata alfarma don Allah, Asma'u." Kallon shi ta da ɗara-daran idanunta da suka fito komai fuskar mutum idan yana kallon ta. Cikin sanyin jiki ta ce, "Wace irin alfarma ce wannan ya Kamal? Ka faɗe ta. In dai bata fi ƙarfi na ba zan maka bi iznillah." Ya ce, "Ina so ki bani dama na sanar ma magabatan mu batun soyayyar mu, domin na fara ganin alamun wasu suna mana bita da ƙulli." Bata fahimci inda maganar sa ya dosa ba, amma bata wani tsaurara bincike ba. Ta ce, "Na amince maka in dai hakan zai faranta maka ranka, masoyina." Dan ba ƙarya, ita ma yanzu ba kaɗan ba ne take jin ya Kamal ɗin har cikin zuciyarta, saboda kulawar da yake nuna mata da irin soyayyar da yake nuna mata da irin kyautatawar shi a gare ta, har ya kai matakin da za ta iya haƙura da karatunta ta auri Kamal. Ta amince daga baya ta ƙarƙare karatun a ɗakinsa, tunda ta san ba zai hana ta ba. Kallonta ya cikin tsananin farin ciki, fuskar shi na ƙara faɗaɗa da murmushi. Ya ce, "Da gaske kike, my love?" Gyaɗa mai kai ta, ita ma tana murmushin. Daidai lokacin Aslam ya danno kan motar shi cikin gidan a guje. Hangonsu suna sakar ma juna murmushi ya ƙara fusata shi. Aiko ya nufo kansu gadan-gadan. Zuciyar shi na gaya mai ya bi ta kan Kamal kawai kowa ya huta. Da wani irin zafin nama Kamal ya kauce ganin mota ya nufo su gadan-gadan. Asma kam dukewa ta ta ɗaura hannu a kai, ta riga ta gama sadakarwa, ta mutu kawai. Daidai da ita ya taka wani irin mahaukacin barki. A wani irin fusace ya buɗe murfin motar ya fito. Zagayowa ya kama hannun Asma. A wani irin fusace ya buɗe murfin motar ya fito. Zagayowa ya kama hannun Asma cikin ɓacin rai da rufewar ido. Ya bige ta zuwa fat ɗin Momi. Da sauri Kamal ya rufa masa baya, don Allah. Kokawar fusge hannunta take yi amma ta kasa. Ƙarfi ba ɗaya ba. Bai tsaya ko ina ba sai tsakiyar falon Momi. Momi da ke zaune a falo tana amsa kiran Daddy ta wayar ta tafi da gidanka telefon da ke falon, sai ganin Aslam ta ya shigo a fujajen. Rike da hannun Asma yana jin ta, ita kuma tana ciccijewa. Bata san sanda ta wurgi da wayar hannunta ba. Ta miƙe tsaye tana sallallami. Sakin hannunta yana huci ya nuna ta da yatsa. Ya ce, "Ke wallahi baki isa ba, ƙaryar ki ta sha ƙarya ki wulaƙanta ni. Na yi tattaki na bar tarin ayyukan da nake da shi a ofis, na tafi makarantar ku saboda ke, amma kika wulaƙanta ni, kika wuce kika bar ni, kika bi wani banza maci amana ko? To daga ke har shi zan yi maganin ku. Ba za ku mayar da ni mahaukaci ba wallahi." Momi ce cikin tsawa ta katse shi da cewa, "Kai Aslam, wai me ke damun ka ne haka? Kana cikin hayyacinka kuwa?" Ya ce, "Ƙwarai Momi, cikin hayyacina nake. Yarinyar nan tana nema ta zautar da ni ne. Momi, soyayya fa take yi da Kamal." Momi ta ce, "To so what? Idan tana soyayya da Kamal ɗin, ina ruwanka, me ya shafe ka?" Ya ce, "Momi, ba zan iya jurewa ba ne ba. Zuciyata za ta fashe idan na ganta tare da kowane ɗa namiji ne, ba ma Kamal kaɗai ba." Momi ta ce, "Akan wani dalilin zuciyarka za ta fashe?"
Kai Asuwa, ya ce, zuciyata ta fashe ne a dalilin ina son ta, ina ƙaunar ta. Ba zan iya jurar kowane namiji ya raɓe ta ba. Momi, ba zan iya ba. Momi kamar saukar aradu ta ci zancen shi ya riki zuciyarta, duk da ta riga ta hasashi wani abu dama. Cikin wani irin mamaki Momi ta ce, "What? Me ka ce? Aslam, kana da hankali kuwa? Tabarin to bari in gaya maka ma, idan mafarki kake yi ka farka. Kada ma ka bari wani ya ji wannan maganar a cikin gidan nan." Asma kam suman tsaye ta jin yau Aslam da bakinsa yake furta yana son ta, yana ƙaunar ta. Bata san sanda ta buɗe baki ta ce, "Wallahi Momi, ƙarya yake yi. Ya Aslam baya so na, baya ƙaunar."